إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 28 ko ga watan Safar, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 1 ga watan tara miladiya shekara 2024 in ya inganta. In shi wani malamin ya ce a watan 'yan albashi. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbir ila taslimi ka annaka taraha, littafin da ke muna bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Dini Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 37 daidai a cikin wannan littafi. Wancan sati mun tsaya inda malam yake ce mana qira'atuhu fi sunnatil maghrib, ko karatun annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ami karatun da annabi yake a cikin sunnatul maghribi, rako'i guda biyu da ake na bayan sallar magriba. Ai mun ma karanta babu ina tunani ko inda malam ya ce wa amma sunnatul maghribi al-ba'diyya fa kana yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Malam ya ce a rako'i da ake guda biyu bayan sallar magariba, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta farko da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Malam ya ce suratul kafirun ita ce sura ta 109 a cikin Alkur'ani, tana da aya guda shidda. Ita kuma suratul Masad ita ce sura ta huɗu a cikin Alkur'ani, sura ta 112 a cikin Alkur'ani, tana da ayoyi mi guda huɗu. Wanda wannan surori surori ne wanda suke tabbatar da aƙida da kuma ingantaccen tauhidi. Surori ne wanda mun karanta da ku a baya da annabi ya ji wani ya karanta ko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ji wani ya karanta kuliya sai ya ce wannan mutumin yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Da annabi ya ji ya karanta qul huwallahu ahad, annabi ya ce wannan mutumin babu shakka ya san Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya datar da mu. Ana yin sallah nafila bayan kahin magariba kenan. Na ga malam bai kawo ta ba. Ba a yin sallar nafila kahin magariba. Yawwa, masha Allah. Haka ma nasan hadisa annan Muhammad sallam ya ce ko sallu qabla al-maghrib, ko ya ce sallu qabla al-maghrib, sai ya ce mi liman sha'a, ga wanda ya so. Kenan kaga wannan yana kore mutanen da suke cewa wai ba a yin sallar nafila samsam bayan ma sallar la'asar, sai an yi magariba sannan a yi wata sallar nafila. Lallai ana yin sallar nafila kahin sallar magariba. Lokacin da rana ta faɗi za a iya yi, Haka kuma ana yin sallar nafila bayan sallar la'asar. Abin da ba a yi shine kamar yanzu misali ba wani abu da ya tabbata a sunna cewa akwai wani nafila misali da yake yi wanda yake da falala. Amma yanzu misali in ka tashi yin sallah, yanzu kamar misali za ka iya yin sallah bayan sallar la'asar nafila misali irin na du'a'ul istikhara da wasu abubuwa misali. Kaga ba korewa ba ne a ce ba a yin sallah samsam bayan sallar la'asar, wanda akwai wasu hadisai wanda ina ji suna cikin Bukhari ko wanda suke nuna halaccin a yi sallah bayan sallar la'asar. To haka kahin magariba kenan, in muka shigo masallaci an kira sallah, in ka shigo kaga yanzu misali ko masallaci ka shigo bayan sallar la'asar za ka yi mi? Za ka yi tahiyatul masjid. Kenan kaga ba wai ba a yin sallah ba ne bayan sallar la'asar. To haka in ka shigo yanzu da magariba, ko yanzu an kira sallar magariba ka shigo masallaci, to za ka yin tahiyatul masjid, sannan za ka yi nafila in kaso, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce liman sha'a, ko in sha'a ne Liman sha'a.
Liman sha'a.
To haka nan ne kenan, kaga da abin da nasi bai hana ba, ba wani wanda zai ce ma ba a yin shi. In kuma ya ce ba a yi, ana buƙatar ya yi ya kawo dalili wanda ya hana wannan abin.
Tawan kalla guda ba ta ɗauke guda.
Eh.
Misali in na zo masallaci.
Ai ka'ida an baka amsa.
A tambayar
Ya ce guda ba ta ɗaukar guda.
Na zo masallaci ban yi raka'ata fajr ba.
Eh.
Kuma ban yi tahiyatul masjid ba.
Eh.
Sai na yi guda.
Eh, a'a, ai dukkan su ba dole ba ne ba.
Na.
Koko ina bayanin asali ne, in ka so masallaci za ka yin tahiyatul masjid. Ai asali raka'atul fajr wannan an samu annabi Muhammad sallallahu alaihi yana yin sa a gida. Mahi yawancin sallolin nafila annabi gida yake yin su.
Na.
Shi yasa ai yake ce mana kan mu maida gidajen mu su zama kaman makabartu ko shine mi ba a yin sallah a ciki. Gaskiya mahi yawanci ba mu yin sallah cikin gidajen mu, ko ba haka nan ba, sai 'yan kaɗan daga cikin mu. Sallah gida a ba. Sai su Malam Jamilu. To malam ya ce sallah ta biyar ita ce mi? Salatul isha, sallar isha'i. Malam ya ce kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara fi raka'atayn al-ulayayn min wasl mufassal. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sallar isha'i yana karanta wasl mufassal, shine tsakiya na mufassal. An yi bayanin mufassal ko? Shine zance mahi inganci daga suratul Qaf abin da yayi ƙasa. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Nisa'i ya rawaito shi da Ahmad da isnadi wanda yake ingantacce. Malam ya ce fataratan, wani lokaci annan Muhammad sallam ya ƙara bi shams wa duhaha, yana karanta wa shams wa duhaha. Yace suratul shams ita ce sura ta nawa? Ita ce sura ta 901 a cikin Alƙur'ani, tana da aya 15, wa ashbaha da makamantanta mina suwar na surorin Alƙur'ani. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Ahmad da Tirmizi su suka rawaito shi, kuma Tirmizi ya hassana hadisin. Wa taratan, malam ya ce wani lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi maza bi idza sama'un shaqqat, annan Muhammad sallam yana karanta idza sama'un shaqqat. Suratu shaqqat kuma ita ce sura ta nawa? Ita ce sura ta 84 a cikin Alkur'ani, tana da aya 25. Wa kana yasjudu biha, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin sujada in ya zo a gare ta. Wace aya ce ƙarshen suratul shaqqat? Wa iza quriya alaihimul qur'anu la yasjudun. Ita ce ƙarshe ko?
Na.
Ba ita bace ba.
Ba ita bace ƙarshe.
Wace ce ƙarshe?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير.
Aha. Aha. Shikenan, amma wannan ayar da kahin ta akwai wannan ko?
Aya biyu ce ina ga.
Aya biyu ce ke da kwai tsakaninsu. To kaji annan Muhammad sallam in ya zo gare ta yana yin sujada. Ana yin sujada lokacin da aka zo surori wanda suke da wanda ayoyi inda ke da kwai sujada misali, ai za ka ji ko da ga ƙiyamun laili ko sai ka ji ana cewa wuri kaza akwai sujada, wuri kaza akwai sujada. To asali rishin karatu ne ya kawo wannan.
Dan in ana mutane karatu, mutane suna zuwa makaranta, ai baka buƙata wani ma bai ma san wannan sujadar ba da ake yi. Kaga wannan yake nuna jahilcin mu, nisan mu da yadda annabi Muhammad sallam ya kai kukan mu wurin Allah, mutanen shi sun kaurace ma alqur'ani. Yanzu yau in ka zo sallar isha'i, ai muna bayanin siffar sallar isha'i ta annabi sallam ko ka zo, in ka zo nan wurin ai aya biyu ne kafin a zo ƙarshen ko wai za quri alaihimul qur'ana la sujud, sai ka tayi sujada, sai ka dawo ka yi tsaye ka ci gaba. Ana hita za ka ga ai wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga. To wannan abiya yake saboda mi ba a raya ma mutane sunna. In ba na mance ba daga ciki Abu Huraira ina ji shine ya rawaito wannan hadisi ko ya ce yayi sallah, yayi ma mutane ne sallah, bayan cikin sallah ko da ya zo sai ya faɗi yayi sujada. Da ya ida lahiya sai ya ce wallahi ya ga annabi yana yin haka, dan haka shi ba zai taɓa barin haka ba tunda da ya ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi yanzu mahi yawanci masallatai ma an bar raya wannan abubuwa. Mahi yawanci kawai in ma muka zo bankaɗe su muke yi, ko ba haka nan ba? An baraya su. To gashi annan Muhammad sallam da kanshi yana yi. Kenan sujadai misali cikin sallah kawai za a tahiya zai mu azubi, a ja a kai goshi ƙasa a yi irin addu'o'i da ake yi cikin sujada, sai a ɗago kuma a ci gaba da karatu. In aya ɗaya ce ta yi sauran, in aya biyu a ida kuma a yi ruku'i.
Farkon addu'a ake yi ko akwai addu'a special ta in aka yi zo sujjada ko kawai da addu'a ne?
Sujudu tilawa addu'o'in da suka tabbata, addu'o'in da ake a sujada malamai suka ce su ne za a yi, irin na tsarkake Allah subhanahu rabbiyal ala ko subuhun quddusun. Har malamai suna saɓani shin zaka iya addu'a ka roki Allah subhanahu wataala a cikin wannan sujada ko ba za ka iya yi ba. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Allah ji kan mala Albani ya ce shi bahaushe in ya tambaye ka ka bashi amsa, in ka ce mai wallahu ta'ala a'lam ka wargaje, a ashe kai baka ma sani ba. Haka nan ne ko? Ai in ka lura mahi yawanci ba a cika ba da amsa haka nan ba. Mala ya ce wannan matsalar ta samo asali daga malamanmu ne. Malamanmu suna nuna ma mutane wani irin girma da ke gare su wanda ya huce misali, wanda za ka ga kamar tawadu ya yi karamci mahi yawanci ga malamanmu. Ya ce kawai suna gina ma mutane abin da suka yi kaɗai shine daidai. Amma yanzu ka kalla, ka je ka ɗauki fatoyin manya-manyan malamai duniya, fatawa ce wadda ko kai aka tambaya za ka ba da amsa, in suka ba da amsa sai su ce wallahu a'lam. Haka nan ne ko? Za su ba da amsa su ce amma Allah shine mahi sani. Mu kuma yanzu kawai za ka ba da amsa ka ce kaza ne. Malam ya ce saboda shi bahaushen mu nan in ka ce mai Allah shine mahi sani to cewa za to shi ma malam amsar da ya ba da shakka yake, ya ce Allah shine mahi sani, kenan shi ma dai ya lalubo ne cikin duhu. To kenan annan Muhammad sallam ana sujada. Kenan mutane da Allah mun karaya wannan sunnoni na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi za a wayi gari ne ko ana warwarewa, ana warwarewa har akai a wayi gari komi ya zama bako. Amma dama yana daga cikin alamomin tashin kiyama ko? Ai mun karanta da ku a qiyamu Ramadan asar na Ibn Mas'ud ko, wanda yake cewa in fitina ta faru mutane me ya ce lokacin da addini zai koma bako a wurin mutane. Yanzu yau in ka zo sallah kai wannan za a ga ka zo da sabon abu ko? Yanzu in ka zo sallah azhar ko sallah la'asar ka bayyana aya za a ji ka kawo sabon abu. Haka nan ne. To amma ga manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in tambaye ku me yasa muke kallon shi sabon abu? Sabida ba mi. Sabida ba a dan raya muna. Ai na gaya muku sallah na je ina bin sallah kawai na ji liman ya bayyana wata aya cikin suratul Fatiha. Ni da kaina sai da na ji kaina ya juya a sallar la'asar. Sai daga baya kai ashe abin ya tabbata kuma mun karanta hadisin bai wuce kwana ɗaya ko kwana biyu mun karanta wurin karatu, amma ni da kaina da aka yi sai da kaina ya juya. Saboda me? Ba min aiki da karatu. Shi kuma karatu babu shi sai aiki da shi. Shi yasa ko ɗaya daga cikin magabata ya karanta hadisi ko Imam Ahmad bin Hanbal ne, wani ya tambaye shi yanzu malam wannan hadisin da ka karanta ka aiki da shi, sai ya ce mishi fasto ne shi. Wai shi wai ta ya za a yi shi musulmi ya karanta hadisi annabi a ce zai yi aiki da shi? Bari in ba ku ƙaramin misali wanda in ka ji shi wataƙila kanka zai girma, amma in ka gane me aka ce kuma za ka ji abin yana da sauƙi. Yanzu misali hadisin da yake halitta a ci naman doki, in ba ka ci ba sai, amma ka yarda manzan Allah ya halitta shi kenan kuma kaka haramta ma wani, ko ba haka nan ba ne ba?
To amma yanzu in kai sai ka ce kai a'a, ai tunda an ce manzon Allah ya ce, shine wai Imam Ahmad kai aiki da hadisi ya ce kai wai shi yanzu shine ma zai karanta hadisi annabi a ce zai yi aiki da shi. Wani na je yana zagin wai an ce su Bello ya ba su Albani sun yanka doki sun ci. Na ce kana zagin na kurkusa ga wasu kusa da kai. Haka nan ne mana. Kamar in ba ka ci daban, amma ka yarda ya halitta. Yanzu misali a musulunci zaka ga wani zaka ga bai son misali naman shanu, wani zaka ga yana son wannan nama. Haka nan ne, akwai wanda cikin nama bai son kice, wani yana so. To dan ba ka so ai ba yana nuna haramun ba ne ba. Muna fahimta ko? To amma yanzu sai aka ce ma annan Muhammad sallam ya halitta cin doki, shikenan in ka ci ka ci, in ba ka ci kuma kakka haramta masu ci. Yanzu wani ya ce a'udhu billahi doki, ko ba haka nan ba? To wallahi din nisantan mu da sunna na annan Muhammad sallam ya kawo mana haka. Ai Allah ji kammala Albani da ya zo karatun sun yanka dokin, amma akwai wani hikima wanda mahi yawancin mu ba mu gane ba, menene yasa suka yanka? Akwai wani daga cikin malamai Sokoto ya ce wallahi lokacin in sun zo hadisin cin doki yana cikin Bulugul Maram hawa, amma saboda munahici zaka ga in an zo a ce to a ba da dai yanzu nama ya wadata, ba sai kai wannan bayanin ba, ai an san nama ya wadata, kawai ya halitta shikenan a wuce, mai ci ya ci, wanda bai ci shikenan a zamna lahiya. Yace in aka zo hadisin cikin Bulugul Maram, ya ce ba a bari wanda ake karanta ma ya gane me ake nihi, ba a san a ce ma cin doki ya halitta. Ya ce amma tun ranar da malaman nan suka yanka suka ci, ya ce yanzu da ƙarhi muke gai mu ce ci ya halitta. Me ya janyo haka? Kalla hadisin sun san ya inganta, amma sabida babu aiki suna jin tsoro su bayyana. Yanzu kai ka kita ranar ƙauyukan nan ka ce jama'a ku zo annabi ya ce a ci doki, za su je ka. Ko ba haka nan ba? Amma in ana karatu sai a yi ma mutane bayani. A? To shine sai malam ya yanka ya ce kuma su sun yanka doki ne kawai saboda sunna ne na annan Muhammad sallallahu. Wallahi wannan yankan da aka yi ko da ba ka ci ya taimaki al'umma da yawa. Shine wai aka ce ana kiran shi ko sarki na kiran shi, ya ce ba sarki ba, duk dokar duniya kafa gaya mai dokar da ta haramta cin doki. Ya ce an ci jaki ma balle doki. Ya ce ga mutane nan suna ta cin abubuwan da suke so, sai mu don mu yi suna za a faɗa da mu. Haka nan ne. Kamar ina baku misali na raye sunnoni na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ka kalla sallah azhar, za mu zuwa mu ji akwai lokacin da in akwai rana annabi yana jinkirta sallah azhar baya yin ta irin yadda muke yi yanzu. Sai ya jinkirta ta saboda rana, sai a kai ta wurin misali karhe biyu, karhe biyu da wasu abubuwa. Mu kuma yanzu mun riƙe karhe ɗayan nan tak. Haka nan ne ko? Ka kalla sallar juma'a, annan Muhammad sallam da sahabbai ya suka kasance suna yi. Mu yanzu duk juma'o'in mu baki ɗaya RPX ke gare mu. Haka nan ne ko? Tarazar mahi yawanci masallaci ya izala, tarazar na abu liman ya zo zuwa ƙarfe 2 a yi. Haka nan ne. To amma manzo Allah ai yana sassauyawa. Wani bi annan Muhammad sallam zai yin sallar juma'a da magabata za su yin sallar juma'a kamar irin lokacin da ake sallar idi. Wani lokaci za su yin sallar juma'a kamar lokacin sallar azhar. Wani lokaci za su yin ta kamar irin in akwai rana ana jinkirta ta irin lokutan da muka ce ƙarhe biyu, misali ƙarhe biyu da wasu abubuwa, yadda rana za ta ɗan yin sanyi, saɓani in rana tana tsakiya ai tana da zahi ƙwarai, ko ba haka nan ba? To amma yanzu in aka yi juma'a a farkon lokaci ai za a yi mamaki, za a ce a'udhu billahi. Kuma kaga duka su ma wannan bayanan suna nan kulkusa. To menene ina muku bayani na raye sunna ne na annan Muhammad sallam. Wallahi duk shine yasa kuka ga babu tasirin karatu tattare da mu. Ana dai karatu amma babu tasiri. Me yasa? Saboda ba mu aiki da karatun. Mun karanta ga yadda annabi yake ya ce ana suna a musulunci ko, to sai ka yi haka nan. Yanzu gobe wasu sai su yi koyi, wasu sai su yi koyi, wasu sai su yi koyi, sai a waye gari sunna ta mamaye al'umma. Haka nan ne. To yanzu ku da kuke karatun ba ku yi ba, to me kuke tsammani wa'ancan su wanda ba su karatu dama? To aiki na gare ku, musamman wanda suka yi sani. Wallahi al'azim bala'in ya yi zama bala'i. Shine mala ya ce in baka sani ba musiba ce, in kuma ka sani musibar ta yi girma. Saboda yanzu laifi biyu ke gare ka, kayi ilimi kuma ka take sanin. An ce ga yadda annabi yake yi. Yanzu ka ce Allahu akbar, ka kamo iza sama'un shaqqat, ko da ka zo iza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun, sai ka ga in ka yi sujada.
Za ku samu matsala da mutane. Sai ka wuce ko? To Allah zai kama ka kan wannan laihin. Wanda ka yi sujada, in ka yi sujada aka ce ba dan mi kai mu ba mu yarda ba kaza kaza, ka haƙura da limancin a sanyo wani gaba ya kai ka bi shi. In dai kai kake bin wani bai sujada ba, kai ba kai kuma Allah ba zai kama ka laihi ba. Muna fahimta? Sai dai in menene shi ma limamin wannan yana da san rai, an bayyana mai ga abin da ya tabbata a sunna, ya murje ido ya ce ba yayi. Allah ya sa bayanin an fahimta dai ko? To musulmi mu yi koyi, mu yi riko da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da aka ce manzo Allah ya ce ko, kawai ka riƙe kai kanshi zaka tahiya, zaka iya rayuwa kanshi kuma zaka iya kashewa kanshi, kuma baka yarda ba wani ya zo ya taba ma wannan abin shine addinin ka. Wannan abin shine addinin mu, wannan sunoni na annabi Muhammad sallam rogaje su da ake, shi yasa al'umma ta rogaje baki ɗaya. Shi yasa kuka ga ba mu da wani kwari. Ka kalla da in an ce 'yan izala ne, suna da wani ƙarhi, suna da wani izza wanda suke da shi a can da baya ba yanzu ba. Haka nan ne a sabida mi 'yan izala baya ƙarya ba tasu bace, cin amana, yaudara, bakin da aka ce hadisi ya tabbata za su yin aiki da shi ko da za su sabawa da kowa. Amma yanzu kuɗi ake ba wasu daga cikinsu su marɗa fassara, su je su fassara ma yadda Alhaji ke so, ko kuma su je su fassara ma mutane yadda mutane suke so. Shi yasa za ku ga kwarjinin baya babu tasiri da yawa a tattare da mu irin na can da baya. Kalli da bugunsu ake, zagin su ake, arme ake hana musu, ɗiyansu da matansu ake amshewa, kama su ake ana liƙewa, amma suna sai sun yi addini. Amma yanzu an bar su yasu yasu ma wani abin yana da iko yayi amma zai ƙin yi. Aiki ne kan mu baki ɗaya. Kuma mutuwan nan tana ta zawa wallahi, wallahi duk sai Allah ya tambaye mu, ka karanta an ce ga yadda annabi yake kaza, dan me baka yi ba? Duk abin da kai duniya in dai ibada ce, in dai baka bi shirya annabi ba, wallahi da kai matsala. Duk abin da za ka yi yanzu nan, wane ne muka malam kai ne ke sallah nan, ko wani ya zo yana nafila, wani ya sallamo wanga usas sai mu shake kai nafila ce ke, nace kai waye ce ma ba abin shi. Ai mai farilla zai iya bin mai nafila, mai nafila zai iya bin mai farilla ko? Ai wannan ba ma masala bace wadda ke da kwai saɓani tsakanin mai nafila da mai farilla, duka za su iya bin junan su sallah, saboda wanga nafila yake yi ko shi kuma wancan farilla yake. Nafila kuma ko da raka'a ɗaya ce ko kuma raka'a biyu, za ka bin shi inda ya tsaya kai ka dasa kawai. Na magana. Malam ya ce wa qara'a marratan, wani lokaci annan Muhammad sallam ya karanta marratan kenan so guda fi safar a halin balaguro bitini wa zaitun. Annan Muhammad sallam ya karanta wa tini wa zaitun lokacin da yake balaguro ami a sallar isha'i. Malam ya ce suratul tini ita ce sura ta 95 a cikin Alƙur'ani, tana da aya guda 8. Fi raka'atul ura, a raka'a ta farko. Shi kuma wannan hadisi gashi nan wurin mai lamba 3 ko? Shi wancan na biyu da muka karanta Bukhari da Muslim da Nasa'i, shi kuma wannan mai lamba 3 shi ma Bukhari da Muslim da kuma Nasa'i su suka rawaito su. Malam ya ce wani ha annan Muhammad sallam ya hana an italati qira'atu fiha. Annan Muhammad sallam ya hana a tsawaita karatu a sallar isha'i. To ba a jan sallar isha'i, haba. Da na kama suna wani masallaci ka je ka yi sallar isha'i gobe baka komawa, ana ja babu ruwana. Ya ce wa zalika shine wani lokaci wannan, wani lokaci ne annan Muhammad sallam ya ce ka wani dalili ne ke nuna annabi ya hana a tsawaita sallar isha'i. Malam ya ce shine lokacin salla Mu'adh bin Jabal li ashabi isha'i fatawwala alaihim. Lokacin da annan Muhammad, lokacin da Mu'adh ya yi ma mutanen su sallar isha'i sai ya tsawaita musu. Ai mun karanta da ku a baya ko wannan hadisin. Ya tsawaita musu. Shi Mu'az yana zuwa wurin annan Muhammad sallam. Yawwa, bayani ya zo daidai. Mu'az yana zuwa wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sallah isha'i, sannan ya koma unguwarsu shine liman, kuma ya ma mutane limancin sallar isha'i. To ai duk tsiya dai isha'i guda ce, dole wata sai ta zama farilla, wata sai ta zama nafila ko? To yanzu wa'inda yake tare da annan Muhammad sallam za ta zama mashi farilla saboda annabi ne fa gaba.
Ha ba ka yarda ka yi sakaci malam. In ya zo shi yanzu sai a matsayin shi limami na sallar isha'i, nafila shi zai yi, mutanen shi kuma su suna bin shi a matsayin farilla. To irin haka ne sai ya jawo suratul baqara, ja yake malam, ja yake. Ya ce fansarafa rajulun, sai wani mutum kawai ya koma da kote. Fa sallah, sai ya sallar shi. Ya Mu'az yana sallah, da ya ga ya jawo doguwar sura kawai wani sai ya koma kawai, sai hita daga sahu ya koma da kote. A to malam kuma in kai ka ƙoshi wa ga ma kowa ya ƙoshi. Fa akhbara Mu'az anhu, sai bayan an yi da sallah aka ba Mu'az labari. Fa qala, sai ya ce innahu munafiqun, kaga wannan munafiki ne, ai munafikai suke haka. Dan mi za daga an ja doguwar sura, ka san haka wa ustazai suke, daga sun jawo doguwa ka nuna musu saboda zahin imani ya motso sassa ce a ai wannan rashin imani ne, ka zo ka bi gashi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta, yana karanta watin wa zaitun, yana karanta wa sama'i wa idza sama'un shaqqat, gashi da wa shamsu wa duha, ji irin suran da annabi yake karantawa a sallar isha'i fa. Mu kuma yanzu in ka jawo shahi sai ka daga ka ƙaro wani, ka ƙaro wani, da ana tsaye bayan ka ko. To a ci gaba da tsayuwa, alheri ne insha Allah. Kar ku sallame ko irin na wannan kuma a ce muku munafikai. Sai aka ce mishi munafiki ne. Yace walamma balaga zalika rajul, lokacin kuma da aka ba wannan mutumin labari, da khala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa akhbarahu ma qala Mu'az. Da aka je yanzu misali, ai shi yayi sallar shi ya tahiya shi ko da limai ya jiyo sai aka ce mishi ai wane ya zo yayi sallah, ko da ya ga ka ja doguwar sura ya koma baya yayi sallar shi. Sai Mu'azu shi kuma sai ya ce munafiki ne. Kuma wannan mutanen da fadawan sai suka kwashe suka je suka gaya wancan, suka ce ai Mu'azu ya ce kai munafiki ne saboda ka ki tsayawa a ja doguwar sura da kai. To shi kuma da aka gaya mishi haka ko sai ya je ya shigar da ƙara wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa duk abin da aka mako kakka yarda a yi hitina ko tashin hankali da kai. A'a, mutum ya taɓa ka ko kakka taɓa shi, kakka ɗauki doka a hannunka kai shoron hukuma. Kaga yanzu ba munafiki ba ne ya ce mishi, in ya so shi ma zai iya zuwa ya ce mishi munafiki, shikenan an zauna lafiya ko. Amma sai ya shigar da ƙara. Wannan duka sirrika ne wanda annabi Muhammad sallam da sahabban shi yake karantar da mu ya ne ake rayuwa. Haka nan ne ko mutane sun yi ma wani abu, musamman in kai Allah ya sa kana da alaka da addini. Yanzu misali da muka ba da na malam ya yanka doki ya ci an kai gidan sarki. Yanzu in kai baka gane ina ne kan garin ba sai a yi ta ma barazana, sai ce to a gaya mishi dokar da ta hana cin dokin, in laihi ne a gaya mishi to ka saba ma constitution numero kaza, arete kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce to babu dokar da ta hana, dan me za ku hana in kenan kaga wannan yana nuna mana mu rinka abubuwa da ilimi. Kakka yarda mutuncin kai ya zube a gaban mutane, ka kame mutuncin ka. Duk wanda ya ma wani abu ko ba mutunci ba ne a matsayin ka na babban mutum a ga kana sa'in sa kai da wani saman titi ko kana zagin shi ko kun kama kokowa. A'a, in kana iya haƙuri ka yi haƙuri, in baka iya haƙuri fa ka je wurin hukuma. Kuma in ka zo ka ce kwamsar ka ji tsoron Allah ka yi mana hukunci na gaskiya, ƙwarai da gaske zai ce kai hukuncin ƙarya muke. A to an gaya ma wanda ya hika, an gaya ma annabi Muhammad sallama haka ko an ce ma annabi ka ji tsoron Allah ka yi hukunci da gaskiya, balle kai da har na ƙarya ma kana yi, ko ba ka yin na ƙarya? Ai har na ƙarya ana yi, daman kan ƙarya ne muke. Demokarasi ba ƙarya ba ce ba, kishin dankali ne kawai, na sama su buge na ƙasa. A zalunci ne demokarasi. Shine mala ya ce wai sai ka ga a demokarasin mu nan wurin abin da ake yi a demokarasin mu ta nan, a can ƙasashen turawan ba a yin su. Shi ne ya ce abin da suka muna ko sun raba mu da shari'ar musulunci kuma sun raba mu da demokarasi. Mu ba demokarasi ba ce muke, ina ake demokarasi? Ai wanda suka karanta demokarasi sun san me ake ce ma demokarasi. Yanzu in akwai demokarasi, wannan da ya juya mulki ba 'yan ƙasa sun goyi bayan shi ba. To in dai demokarasi gaskiya ce, ai shi kenan. Ko ba haka nan ba ne ba? To ka gane demokarasi ƙarya ce kawai, ana bin san ran wa'ansu ne, sai aka ce ba haka nan ba ne ba. Ai Nijar duk jinin ku ya halitta baki ɗaya saboda a maido wani saman mulki. Ina ake demokarasi? Ko ba haka nan ba ne ba? Ka je can ƙasashen su ka ga yadda in mutum ya yi laifi kaɗan za a kama shi a hukunta shi. Haka nan ne ko?
Ai mun ba ku ƙaramin misali wancan karatun namu na baya, wannan mutumin wanda ake cewa ya mari shugaban ƙasar su lokacin corona ko? A yanzu ba an ce har shari'a sun yi ba a tare da shugaban. Misali kai yanzu ka kaddara nan ne ba shi ko gwamna hannunka ya kai wurin shi, ai sai dai wani labari. Kai ka za a yi a aje ka kawai. A ina haba malam, ƙwarai da gaske. Amma kaga shugaban ƙasa ha, to can su suke demokrasin. Sai ma ya ce to ya aka yi a yanzu ka kalla nan barayi nawa ke da kwai wanda suka amsa sunansu barayi masu ɗaukan mahaukatan kuɗi, amma yanzu sai mutum ya saci salula a ce ta yi shekara kaza gidan kaso. Wancan ya sace milika shi fa saboda ya iya turanci sai ya ƙyale shi, ko ba haka nan ba? Shi kuma wanga saboda bai iya turanci ba sai a kama shi a hukunta shi. To demokarasi shine ya ce to ya aka yi wai can ƙasashen da suka zo mana da demokarasin su suke kwatanta duk wanda ya kaza ga abin da za a mai, mu kuma nan babu dokai sai dai sunan demokarasin. Ina demokarasi? Ai suna ne. In dai akwai suna, duk wanda aka ce a doka duk wanda ya kaza ga abin da za a mai, to a hukunta shi kan wannan. Su can suna kwatanta wannan. Haka nan ne ko? Ai na ji Pantami yana ba da labarin wata minister ko da ta tahi wata ƙasa aka tura ta, kuɗinta ko kuɗinta ne ba su isa ba ko menene, ta ɗauki ko misali in ba na manta ba ko dala 10 sha nawa ta ƙara ta sayi ji da sunan ƙasa cikin kuɗin ƙasa ta ɗauka, kafin ta zo ana ta zanga-zanga sai an cire ta. Ha ba malam. Lemu ta saye, ka ƙaddara duk tsadar lemu nawa za yi. A mu kuma na Allah ji kanmu. Shi ne mala ya ce to wai sai a ce ai mu demokarasi mu tana jaririya ce, ce jaririya ce, ya ake take abin da kakarta ma ba ta yi. A munan demokarasi ma abin da take ai kakarta ma ba ta yi, inda aka kyankyashe demokarasi ma ba a yin wannan. Munan ba wai demokarasin ba ce muke, kawai mu ban ma san kan me muke tahiya kan shi ba. Haka nan yanzu ka ɗauka misali an ce an yi kudeta, an yi kaza, ba a duka tsarin kaza da kaza, yanzu ka bincika kan wani tsari ne muke tahiya. Har yanzu da ita in cewa sai dai inda su suke kallon bata musu ba sai su buge ta nan wurin. Ko ba haka nan ba ne ba? Ba ku gane ba. Yanzu kan me muke tahiya? An ce ai za a zawa a shirya dokokin da za a gudanar da aikin ƙasa da kaza da kaza ko? To yanzu in dai kan demokrasin ne muke tahiya, ai akwai abubuwa da yawa wanda demokrasin bata ba da dama a yi su ba ko? A? To amma yanzu su ma in suna son su yi wani abu dole za su ɗauki gatari sai su buge demokrasin sai su bi ta inda suke so su yi harkokinsu. Eh, mu kuma nan sai a ce mu ci gaba da respectanta. Kai, wannan ba a ganewa, bari mu ci gaba da nan wurin. Haka Dr. Kabiru Asgar ya ce lokacin da Malam Albani na musu karatu intanet baiwa Allah ya ce su dai zamne suke sai su ji an ce ana waccan waya ai duk kwamfuta in ka danna kaza ce kawai su a lokacin abin da suke jira a jawo aya a cewa da kahuri ne wani mushriki ne. To mahi yawanci kwakwalanmu suna toshe ne, kamar ba mu bincika kan me muke rayuwa, kan kaza kan kaza. To bakin da al'umma ta san wannan ko, to dole suna motsuwa su ce sai sun samu canji kan abin da suke kan shi na zalunci. To ba a bari a san wannan, ba a bari mu san wannan. A'a, kawai dai za a nuna muku kullum ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza. To kun ga wannan da aka mai sai ya shigar da ƙara wani annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka ce to mala ai su wanga ba shugabannin musulunci ba ne. To tunda musulmin ne ka kai ƙara wurin su mana. Ko ma arnan ne sai ka kai ƙaran su tunda Allah ya ba su mulki a kanka. Eh, kenan ba a ma shugaba hito na hito ko? Ba a yi a musulunci. Abinda malamai suka tattau, abin da ke da kwai saɓani kan shi shine a yi mai shugaba inkari ga hili ko, wanda shi ma an samu magabata suna yi. Duk da wasu suna, duk da kuma akwai wasu wanda suke kallon ba a yi, amma an samu da yawa wanda cikin magabata suna yi. Akwai misalce-misalce da yawa. Shi yasa kwanakin can da na ji wani, za ku jin su masu aƙidan nan na madakhila ko, suna cewa suna zagin Malam Albani, suna zagin Malam Jafar. Duk malamin da ya hito ya ce shugaba ka ji tsoron Allah sai su ce ma ya kahurta. Wai ba a mai shugaba haka nan.
Shine Malam Albani ya ce munafiki, ina digirin naka da ka je ka ce masu zarbani shinkafa a Madina. Ce ka zo daga an yi magana ka ce a ya saba ma salaf. Ya ce kai ɗan iska, ka san suwaye malaman salaf? Ka zo da wani figaggen digirin ka da girin yan wuta, ka je yara ƙanana irin ka sun buga kanka su ce ma ga yadda. Ai ka lura hatta karatun musulunci, hatta jami'at in mahi yawanci yanzu turawa abinda suke so shine ake koyawa ciki. Ka kalla musulmi yanzu nan daga an ce daga an fara maganar jihadi zaka ga ana kai halan kuma da Allah ana zaman lahiya ka fara kawo jihadi. An cire mana wannan. Yanzu nan an ce jihadi duk ba gudu ba za mu yi. Kwanakin can muna karatu nan aka yi mas duka maza suka hita in gaya ma sai yan kaɗan. Pap pap kuma muna maganar jihadin ha. To wannan sun iya jihadi. Kenan wallahi mu waye ya zamana kawai duk abin da ya shigo kanmu wanda ya ɗarme mana kai ko za mu je mu kai hukuma mu ce gwamnati ga kaza. Akwai abin da ake ma da manuwa ake ma shi kai baka sani ba. Wallahi kai baka sani ba da manuwa ake ma shi. Wataƙila za a zugo wani ya ma wani abu don ka ɗauki doka a hannunka, ana son a kama ka da laifi. To yanzu an rasa wani laifi za a kama ka da shi. Yanzu da gangan hukuma za ta turo wani ya yi wata ma'amala da kai mara kyau ko ya saida ma kayan sata, in kai kaga banza bagobiri sai ka amsa ko sai ka ga mota ta zo kuma da shi aka haɗa kai daman da a ɗarme ka. Kenan ya zamana kana da taka tsantsan cikin rayuwarka ka waye, kuma wallahi tsoron Allah shine zai kama babban mahita a irin wannan yanayin. In na zo misali ne, ina zowa misali kulkusa yadda wai abin wanda ya faru irin zamaninmu. Lokacin siyasa da Goodluck ya ce zai takarar shugaban ƙasa, malumai suka yi ta ka a zaɓe shi. Malam Albani yana daga cikin malaman da suka yi faɗa da shi ƙarara. Sauran ko da aka ba su mulika suka ce ya halitta a zaɓe shi. Ɗahir Bauchi ma ya ce da a zaɓi ɗaya zala ƙwanda an zaɓi Kirista. Yanzu ana son a kama shi, to wasu hanyoyi za a bi a kama shi? Kawai yanzu sai aka kama wasu yara da ƙwaya, sai a ce wai su ce su yara Albani ne. Kadiba fa, to in baka waye ba fa. Ya ce ko da suka kira sai ce to ba matsala ga shirin ta. Ko da ya zo sai ya zo shi da wani da lauyan shi. Ko da suka zo sai ya ce ina yara aka hiddo su. Sai ya ce kai nan cikin mu waye Albani? Sai yaron yana kallon polisai sai ce wannan banza ne, bar kallon su, nan cikin mu waye ba su isa sama komi ba, waye Albani cikin mu? Sai ya nuna wani, sai ya ce mishi to ni ne Albani, ka san ne? Ce a mike tsakanina da kai. Ce a ya ce kai tsaye. Sai ya ji wani inspector ya ce mun ji kumiya, ya ce mishi kana ma eh kamar ana son sai an kama shi saboda ya ce ka a zaɓi wancan. To yanzu duk wanda suke wancan fartin ya za su yi su murƙushe shi a bar jin shi har a yi zaɓen wancan ya hau. Sai ya ce ma polisi in kaga wannan kwamfutar da ke gabanka in dai tana haɗe da connection zan shiga duka in hiddo ma ɗalibai na kowanne da matricule ɗin shi da hoton shi da adres ɗin shi. Eh, ai abin da bamu waye ba kenan, mahi yawanci ba min shi. Mutum ya yi kiran base de ne wanda za ka sa ɗalibanka da hotonsu da komi. In ba haka nan ba ko wannan 'yan siyasa za su tsiro ma wasu wuta. Mu yanzu da sauƙi an yi kudeta a ce da kai ciki yasu yasu ma ba junan su siya mashari ba. Wani zai ɗauka wani mugun abu ya sa cikin mota, wani zai wucewa ya kira polis ya ce wani ya ɗauki kaza a tsaida shi, kuma a ce an kama shi da abin shi bai sanya aka yi ba. To in ba a waye ba fa. Amma duk da wannan ko sai da suka kama shi. Wata rana kawai suka zo suka ce gidan shi an ce akwai makamai ciki. Duk sun zo da bindigogi, ya ce to ku tsaya in lalube ku sai ku shiga ku kuma ku aje makamman ku sannan ku shiga ku hito da cikin gidan. In ba haka nan ba wani zai shiga ya tilla ma wani abu ya ce nan ya ɗauko shi. Kai magana ce ina ni ƙarya zan ma. Haka nan ne. Ai ka lura jahilcinmu, rishin addini da rashin sanin zamani shi ke sa wanda bai kai ya ma barazana ba sai ma barazana. Yanzu ruwan nan da aka yi na jiya ko na shekaran jiya, wani yana hucewa fa wata mota cikin motocin iko, wai har ruwan suka watsa mai yana saman moto sai ce ba ku gani kun watsa mu ruwa, wai kawai wai sabi wai kawai ya rena musu hankali, kawai ya tako mota biyo wurin shi. Ina ne za mu tayya a haka? Yanzu ƙarshe watakila in ya kama shi ya kama shi ya wulaƙanta shi ko ya je ya kama shi ya ce ya aje mai shi shikenan, saboda me shi yana da mulki. To yanzu haka aka yi, Ƙarshe aka bincika gidan nashi babu makamman. Aka ce amma an ce a tahi da shi. Ƙarshe sai da suka sa shi kaso, ina ji na kwanakai kusan kwana 40 ko wata 2. Ko da ya hito, deja tun yana cikin gidan kasan ana ta aiki. In ba a waye ba akwai matsala. A waye yara ɗalibai, dama 'yan kwamfuta ne, ku shiga réseaux sociaux ku yi ta gayi an kama malamin ku, ba ku yarda ba. Kar ku yi zanga-zanga, abin da suke so ku yi zanga-zanga su kama ku su ce daman shi ya sa ku. Kar ku yi zanga-zanga kuma ku yi ta shaida ma Allah, Allah tarwatsa su. Ƙarshe yanzu ko da ya hito sai ya ce yana ƙarar su wannan kama wadda suka mai, da wani laihi suka kama shi. Kuma shi a matsayin shi na babban mutum sun ci mutuncin shi. Sannan duk lokacin da ya gidan kaso bai yarda ba sai an biya shi in dai bai da laihin da ya sa aka liƙe shi gidan kasa. To mu yanzu da mu ne sai a zo a tarra ka a ce a'a tunda dai Allah ya hiddo ka lahiya, ko ba haka nan ba? Ya ce haka da ya ce zai ƙaran nan ko aka yi ta tattaro manya-manyan malumai su zo su ba shi haƙuri. Ya ce wallahi ba zai haƙura ba. Sun ci mutuncin shi, kuma abin da suka yi tsammani yau har ta ɓangaren shi ba zai faruwa ba. Don haka zai bi ta hanyar da ba su yi tunani ita zai bi ba kuma ya nemi haƙƙin shi. Aka sa sarki, aka sa malamai, ya ce sarki ya san da ni ne, ya san matsayina, ya san mutuncina. In ya san ni dan mi da aka kama ni bai je hiddo ni ba? Sai yanzu dan na ce zan ɗaukan fansa sai a ce kuma ni a bani magana. Ya ce a'a. Ya ce ban yahe ba. Da aka sha kai ya ce to ku saurara, in dai ba ku bari kotu ta yi aikin ta ba ko duk sai na bi su na kashe su. A'a, to ce to ku bari a yi shari'a. Yanzu sai aka zo ana shari'a, ƙarshe ko sai aka rasa wai wane ne ya ce a kama shi. Ƙarshe baki ɗaya ce yana ƙarshe sai da ya kai shugaban 'yan sandan baki ɗaya kakaf na Nijeriya ya ce yana ƙarar shi, yana ƙarar wane duka. Yanzu ƙarshe sai aka komo hatta shi shugaban 'yan sanda ya zo yana ba da haƙuri yana to jama'a ku saurara, wannan malaman na yanzu ba irin na da ba ne ba. Ai abin da suka yi tunani yanzu tunda an hiddo shi, wane ya sa baki, wane kaza, wane kaza, shi kuma ya ce ƙara zai yi. Ya ce rena hankali za a yi ta muku da shari'a, a je a ce sai gobe ku daure. In shekara guda ku ce Allah kai mu shekarar ta zo. Daga nan in kuna so ma ku ɗaga ƙara wasu wurare, kar ku saki. Ya ce yanzu tun wannan abin da suka yi mishi malamai da yawa za su kama, tun shi sun tsaye da kamawa. Kuma aka zo aka yi shari'a, an ci mutuncin shi. Na farko aka zabga musu tara ko ta miliyan 100 ko miliyan 20. Kwarai da gaske su 'yan sanda wa to mu yanzu za ka ce ana kai polisai ƙara, ana kai su ƙara, ba demokarasi ba ce ba, ana an kai shugaban ƙasa ma balle wani ɗan sanda. Ya ce haka aka yi, ƙarshe sai ga su kaf ɗinsu sun komo suna lallaɓa shi suna ba shi haƙuri. Ya ce kuma ba zai yahe ba sai an yi shari'a. Duk kwanan shi gida gidan kaso sai an biya shi, kuma a matsayin shi na wakilin al'umma kama wadda aka mai cin mutunci ne, bai yarda ba. To kenan sai an waye. In ba a waye ba fa, in kuka zamana abin da irin shi malamin ka ba da labari ya ce abin da suka yi ma 'yan Boko Haram kenan. To sai an waye. To wataƙila wannan karatu wani zai ce malam yau ka yi yawo da yawa. Haka ne, an yawo. To amma ko ba za su bari ba mutane su waye. Yau duk wani wanda ya ci mutuncin ka, ka je ka kai ƙarar shi ka ce kawai baka yarda ba. Ai shi yasa kwanakin can da wani yake wasu maganganu, na ce ni ko tarba ta kai ka buge ni wallahi ban bugun ka. Ai na biya ma muka hitana yanzu sai a ce ni ma na ɗauki doka a hannuna ko duk sai a buge mu a hukunta mu. To wane ya mun kaza, ina sa a bi mana haƙƙina. In aka kasa nan ka ƙara gaba, musamman in ana jin ka, za ka ga bakin da aka kama ka kai irin wannan 'yan gidan rediyo, 'yan gidan jarida, ko ina so ake jin wannan labarin. To sai labarin ya fantsama inda mutane ba su yi tunani ba. To dole kowa hankalin shi sai ya dawo gare shi. Ai mu ma nan sun yi mana shi nan garin, amma saboda muna da karamcin wannan wayewai da wanda aka yi ma da mabiyan nasu sai ba su gane ba, sai aka yi abin da ba a yi tsammani ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To mai wayo da ya gane ina na ta yi. Malam ya ce Da wannan sarmayin sai ya shigar da ƙara wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce mishi, ai aturidu an takuna fattanan ya Mu'az? Kai Mu'az, kana son ka zama fitinanne ne? Yace iza amamtan nasa, ai in kana yi ma mutane limanci, faqra bi shamsi wa duhaha. Kaga irin surar da annabi ya karanta. Annabi ya ce ka karanta musu wa shamsi wa duhaha wa sabbih isma rabbikal a'la wa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq wa wal layli iza yaghsha. Annabi ya ce ka karanta musu wannan surori, me kai ka ja musu doguwar sura? Kaga wannan malam ya ce dalili ne da ke nuna annabi Muhammad sallam ya hana a tsawaita sallar isha'i. Tun daga shayi ma Ma'azu ka shaidi, ya ce fitina ce kana shine zaka koran ma mutane daga masallaci. Shi wancan da ya ga an ja doguwar sura kawai ya koma baya ya sallar shi ya tahiye shi. Ai muna fahimta ko? Malam ya ce fa innahu yusalli, sabida wa'anda suke sallah wara aka bayanka akwai kabir, shine babban mutum, wadda ifa, akwai mutane wanda suke suna da rauni, wazul haja, akwai kuma wanda suke suna da mi bukatoci mabambanta. Kenan bai dace ba a zo a tsawaita sallah a matsayinka na limami. A'a, ana sassauta ma mutane sallah ne. Kalla annan Muhammad sallam, mun karanta da ku a baya ko, yana karanta da ƙarshen mufassal irin su inna ɗaya su qul ya ayyuhal kafiruna a wace sallah? Asuba ma annan Muhammad sallam yayi haka. Mu yanzu asuba ka karanta inna ɗaya ko qul huwallahu ahad, za a ce akai ko? To kun ga a
Amma ba kullum ba malam ko? Ce amma ba kullum ba.
a ba kullum ba. Ai kuma mun karanta sallah a zahar tashi raka'a guda. In aka tada iqama aka shiga sallah a zahar raka'a guda na annan Muhammad sallam, sahabin ya ce zaka tahiya wata unguwa ka biya bukatarka, ka dawo unguwarku, ka shiga gidanka, ka yi arwalla, ka hito masallaci, zaka samu annabi yana raka'a ta farko bai duka ba. A mu kuma yanzu bakin da aka busa mikro, inda baka da arwalla ai shikenan. Shi yasa annan Muhammad sallam ya ce amma wanda zai sallah shi kadai sai ya ja sallar shi yadda yake so. Amma in dai mutane zaka malimanci, annabi ya ce ka kalla akwai marasa lahiya. Annabi ya ce wani bi in ya shiga sallah sai ya yi niyyar ja, sai ya ji tarin yaro baya ko kuka. A ya ce sai in sassauta sallah. Rahama kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce salatul laili, sallar dare shine qiyamul laili ko? Lokaci yayi. Yau ina tunanin wannan babun sai mun ci rabin shi ko mun ida shi. Wancan bayanin da muka yi ta yi shine cinye mana lokaci. Kenan sallar dare, ita sallar dare irin abin da ake ce ma qiyamul laili ko kaza, in dai sallah ce wadda ake yi da dare, ita ce zaka ji ana cewa kuma shafa'i da wuturi, wanda mahi yawancin munan mun sani mutum ya raka uku ne kawai ko. To za mu ji ya shari'a annabi take, wanda ai mun ma karanta qiyamul Ramadan ko mun ji ya annabi yake qiyamul laili. In an ce qiyamul laili da wajen azumi da bayan azumi duka qiyamul laili ake yi. Mu ne in muka yi tun bara kuma sai bana in Allah ya kai mu da rai. Bari mu saurara, na san yau watakila ba za a samun tambayoyi ba saboda karatun ba mu yi mai yawa ba. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko wani wuri da aka ji mun yi kuskure za a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sujuda, sai ya sujuda sannan yake ce Allahu akbar, ko kuma lokacin da zai tafiya?
Diba nan gabanka. Diba nan gabanka dai. Eh, yana bayanin na ciki tun daga littafi gabanka. Haka wani ya tambayi Muhammad Nasiruddin Albani kan geme. Ya ce wai mala irin geme gashi wanda yake hitawa misali. A samu wani ya hito ya yi tsawo ya bar wani ɗan guntu, ya halitta a daddace shi. Sai mala ya ce mishi alhujjatu indak. Hujja littafin da ke gaban ka, ce ga bayanin na nan ciki. Ya ce fi kitabun tarajul in ba na manta ba, ya ce bayanin na nan littafi kitabun tarajul wanda yake gaban ka. Ya ce in geme ya yi tsaho misali ba tsawon shi ba, wani ya hito nan wani bai hito ba, ya ce ana daidaita shi. Ta gam ka ji wani sabon bayani ko? To har mu zo bayanin gemu za mu yi magana insha Allah. Kan wani ya profite ya je daddatse shi ce daman na ji malam ya ce a'a ba wannan ake magana ba.
Ana son ya hito misali. Yanzu misali sai zamana wani ya yi tsawo na haka, wani ya kenan ana daidaita shi. Shine abin da wannan ya tambayi malam, sai malam ya ce mishi hujja tana nan gare ka a cikin wannan littafi da ke gabanka. Wa alaikum salam.
Malam, wannan sujjada ɗin lokacin da ake karatu a cikin sallah.
Na'am.
Hadda kamar misalin sallah azhar yanzu, idan mutum ya kama surar da za a yi sujjada, zai yi sujjada kuma yana
A'a, za mu ce nan wurin ba zai yi sujada ba. Kuma duk da za ka ga magabata sun yi bayani kan wannan. Ai karatu yake yi ko? Zai yin sujada. Amma suka ce to ai sujada shi kaɗai ne shi. To ai kuma inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. An sa liman da ai koyi da shi. Kidan da ka ga liman ya tayi kawai ka bi shi. Taw. In ka zube za a ce malam lahiya. Sabida wasu suka ce abin da yasa suka ce ba ai wai shine sabida an samu annan Muhammad sallallahu yana yi a salloli ne wanda yake bayyana karatu. Sai aka ce to in dai an samu a sallolin da yake bayyana karatu, menene yake nuna waccan sallah da ba a bayyana karatu ya karanta surar, ya karanta ayoyin da babu sujada a ciki? Tunda yanzu ai mun ji surorin da annabi yake karanta a sallah a zahar ko? To yanzu misali da akwai inda ke da kwai sujada a ciki, da za a ba labari annabi yayi ko bai yi ba? Haka nan ne ko? To wallahu ta'ala a'lam.
Sai ta biyu, malam.
To.
Kafin abin nan zama na istiraha, wannan kabbar da za a yi lokacin da ka zauna, sai ka miƙe za ka yi kabbara ko daga nan za ka yi kabbara sannan ka miƙe?
Shi ma yana nan ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, cikin kamar surorin da ake sujada. To in kamar yanzu liman a asirce yake karatu.
Shi ne tambayar da wannan yayi.
Asirce yake.
Shi ne yayi.
Kuma ba ban lura ba.
Eh, shi ne tambayar da yayi.
To ni tambaya ta yana rataya ga nasu. To kullum kullum ka yi shi dole sai ka yi sujada.
Eh, saboda an samu annan Muhammad sallam yana yi. Ai ko ba karatu kake yi ba kana yin sujada. Eh, ko ba sallah ba kake yi. Kuma mutum ko yana da tsarki ko bai da tsarki yana yin wannan sujada. Ko mace tana al'ada ko tana wasu abubuwa dai da sauransu za ta yi wannan sujada.
Eh mana shine kamar misali,
Gaskiya ni ban taɓa ganin shi an yi cikin farilla ba, sai cikin nafila nake ga ana yin shi.
To shegantaka ce.
kama yanzu kana karanta Qur'ani yana wani kana so ka maimaita sura.
Eh.
Chaque fois in ka zo sai ka tai ka yi sujada.
Shi ne abin da malamai suka ce in ka yi a karo na farko ya wadace ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba ka da alwala sai ka ga za a yin sallar gawa, kana yin taimama.
Eh. Zaka ya ce wai baka da arwala sai ka za a sallar gawa kana iya yin taimama. Za ka iya yin taimama in baka samu ruwa ba. In baka samu ruwa ba za ka iya yin taimama.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, kamar nafiloli na rawatib ana ramka su.
Ana?
Ana ramka su.
Kamar ya?
Kamar mutum bai samu yin su da la journée ba.
Eh.
Ana ramka su daga baya.
A ban sani ba gaskiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na filoli ba mu tambaya.
Wai na filoli
Wannan les na journalier.
wanda suke
Ah, okay.
ni dai wanda na san annan Muhammad sallam yana ramkawa ko wani ne?
Ba azahar. Na gama azahar.
Witri.
Asuba dai.
Ah, okay.
Rakatan.
Rakatul fajr.
Ƙwarai da gaske. Annan Muhammad sallam in ya tashi bai ko da bayan ya yi sallah asuba ko ai yana yin su. Haka kuma in ma sallar ce ta kubce musu kamar yadda suka yi har lokacin da rana ta hito da suka tashi sai da suka yi raka'atul fajr sannan suka tayi suka yi sallah asuba in su. Amma sallah an alakanta ta lokaci kaza ne. Kenan lokacin ina tunanin ya wuce.
Witri shi ba a rama shi shafa'i da witri.
Ana mi?
Kamar ba ka rama shi mutum kamar ya samu.
A ba a rama shi wannan akwai ma hadisi kan shi. In ka kwana ko wurin ƙarhe 9 ka ce wurin ƙarhe 9 ka ce bari ka tashi karama na rana ko ko ba shi kake magana ba.
Kamar kana yi sai ka yi kwana. Eh. Na'am.
A ba malam.
Yauwa, to akramakallah, kamar mutum ne wanga an san yana harka da aljanu.
Eh.
To kana iya zuwa ya baka magani amma bai baka sharaɗi. Kamar bai ce ma sai ka yanka kaza ko sai ƴar kaza ka sha.
Amma magani zai baka ya ce ka je, misali toyewa ce kai. Ya ce kawai zuwa za ka sha. Ya halatta ka je wajen shi ka anshi magani?
To, in dai akwai wanda bai haraka da aljanna a ta wurin shi, menene ke nuna ma maganin shi wurin samo shi ba a yi sharaɗin ba? A amma yanzu misali sai ce ma a'a ba toyewa ba ce ba kai, ai da ɗauko misali sai ce ma ɗauko man gujiya ka sha. To kaga abu ne wannan wanda yake ma'aruf ko? To amma yanzu in shi wancan abu ne ba sai irin kancilkon da aka yi ba, aka halaɗo magani, in kai ba a gitta ma sharaɗin ba, zai iya yiwa akwai shuruɗ inda aka wura amso su, zaka ce bai shahe ka ba ko?
Shi yanzu wannan hukuncin bai hawan ka.
Yo ai ka san boka ne daman, ai daman ba kowa ba ne in ya tai wurin boka ake mai sharaɗi.
A wanda aka ce in ka tai akwai punition ta kwana 40 Allah na gaba hukuncin nan bai hawan ka.
Ai boka ne ai annabi ya ce boka ko?
Eh, a shi ma yana aiki da aljanu.
Ai dai boka ne kaji ba.
Ai in dai boka ne su sai aiki da
Boka ne, eh, boka ne malam.
Eh, boka ne.
aljanu.
To shikenan, annabi ya ce mana ataka hinan aw arrafan, kenan ya shigo ciki. Tunda nasi bai ce ba in dai maganin da zai baka bai da alaka da aljannu ne.
Shi mai aiki da aljanu shi har yanzu bai kira shi boka ba.
Ai shi wai bai kira shi boka. To tsaya malam koko?
Boka ne.
A'a.
Boka ne malam, san boka ne.
Gaskiya mai alaƙa da aljanu ya haɗa ka da su.
Yo ai shi ne bokan dama.
Shi ne shi malam wa kana ga wai ana ƙoƙarin cewa boka ne, cewa yake a'a aiki yake da aljanu.
Wane ne boka?
Aka rama kalla tambaya ce na ji an yi, aka ce ana iya zuwa wajen ɗan ina da kare a anshi magani.
Eh.
Sai aka ce ba laifi.
Ba laihi?
A je a amsa in dai babu sharaɗi, maganin da za su baka ba sharaɗi. To automatic kamar abin da ya faɗo mana, kamar wanda zai taya bai faɗa cikin wannan bala'in da wanda Allah zai fushi da mu.
Ai ba ku gane ba, in dai ɗaya ina da karen boka ne wannan hukuncin ya shigo ciki.
A tunda aka yi magana.
In dai boka ne, sabida nassin hadisin cewa ya boka ko ɗan duba, ku gane. Ɗan ina da kare in ba boka ba ne ba zai iya baka magani misali. To mahi yawancinsu bokaye ne. Ni ban ma san wanda ba boka ba, kamar misali wanda ba musulmi ba ne baka magani. Shi ne matsalar da ke da kwai, wanda ba musulmi ba, to shi ne ake maganganu wannan in bai kawo wasu sharuɗa ba wanda suka saba ma addininka. To shi wannan daman boka ne, kenan ba a magana shi. Kun gane ai ko? Ai yanzu za ka samu akwai wanda suna ba da magani amma ba musulmai ba ne ba. Yanzu kamar wannan maganin da muke sha bi da safe bi da maraice. Ba daga ina ya hito? Kai dai sha kake, amma saboda bai saba ma ƙa'ida na addinin ka ba babu ruwanka. Haka nan ne, ai ba musulmi ba ne ba. Koko? To amma yanzu da za ka zuwa wurin boka, shi kuma ya ɗauko wannan faran ya baka ya gitta ma wasu sharuɗa, yanzu ka ɗauki wannan hukuncin. Sabida kalla ai hadisin ya ma yi bayanin mutane guda biyu ko? Da wanda ya je ƙaryata da wanda ya je gasgata. Zuwan kaɗai shari'a ba ta yarda da shi ba. Shi yasa ai kadiba musulunci ya wadatu da komi. Musulunci ya wadatu da komi. Duk in kadiba shari'a annabi za ka samu akwai wannan abubuwan, sai dai mu ne muke jahilce su. Ko? Yawwa, to kenan yanzu sai ka bincika wurin wanda suke na ƙwarai. Ai hatta maganin ko yanzu in kana rashin lahiya ka bincika miye shari'a annabi ta zo kan rashin lahiyarka. In ba a samu ba misali, ko kuma wanda ka tambaya ba su sani ba, to ya halitta a je a nemi magani wurin wasu wanda suke mutane ne amma ba bokaye ba ne ba. Amma in dai bokaye ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, saboda nasin cewa duk wanda ya je wurin boka ko ɗan duba kenan bai ce musulmi ba ko wanda ba musulmi ba. Dama akwai boka musulmi. Akwai boka musulmi. To mu saurara ko? Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Malam kana tambaya ne? To bismillah.
Kamar na tambayar akwai wanda yana ba da magani amma sai ya ce kamar daga ƙarfe 6 na maraice a jiƙa shi ƙarfe 6 na safe a sha shi.
Eh. Eh.
Amma kuma sai magana ya ce ba sharaɗi ba ne.
Yawwa, a'a misali ma zai iya zama sharaɗin. Yanzu misali, ka ɗauka magani sai ka ɗauki wani comprime ka sha. Sai a ce duk bayan awa 4. A duk bayan awa 4 sai ka sha wani. Ai kaga sharaɗi ne ko? To wannan sharaɗin za ka bin shi. Sabida mi ba sharaɗi ba ne wanda ya saba ma addininka. Muna fahimta ai ko? Amma in ya saba ma addininka fa, Ai me sharaɗin ko su bokayen da ake magana na mai da magana na kaza na kaza na kaza na kaza na kaza. Amma yanzu misali za a ce wannan maganin kakka kuskura ka sha a cikin ruwan sanyi, ai sharaɗi ne. Amma wanda kuma bai saba ma addinin ka ba, wanda kuma bin wannan sharaɗin bin addinin ka ne, saboda za a iya yiwa in ka sha shi da ruwan sanyi ya cutar da kai. To kenan kaga musulunci ma bai yarda ba ka sha abin da zai cutar da kai. Yau in ka sha hura, in ka san tana sa ka maye kai, yanzu haramun ne gare ka, sai dai ka bari mu ta sha. To Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya.
Eh, wanga akwai wani abu da ya sha min kai.
Eh.
Amma kun ba da amsa gare shi. Kama mutum da ya iska wani yana nan ga nafila.
Eh.
Kana iya ka bi shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tunda da ma wani ya to ya bi ni nake na yi mai haka.
Ka ture shi ko?
To dama na saba ganin wasu suna mutu haka, wasu ko ba su.
Wallahi kawai dai wanda kaga suna haka ba su gane ba ne ba.
Dama abu da ya sha min kai gaskiya.
Ana bi.
To kamar wanda ya bi wanda yake da nafila.
Eh.
Ya bi shi ya sallah. Ana iya ce ya samu jami'i.
Ya samu mana. Ai kun tuna wata rana annan Muhammad sallam, sai dai asali ba ɗaya ba yake da wancan jam'i cikakke. Asali wata rana wane ne zai sallah, annabi sallam ya ce ko wane ne zai mai sadaka in ba na manta ba ko? Kuna tune wanda aka tashi aka yi jam'i. Shine sadaka. In mutum zai sallah shi kaɗai sai ka mai sadaka misali kenan, kun ga ka kama mishi kuma ya samu wani falala shi ma tunda ba shi kaɗai ya yi sallar ba. Yanzu za ka iya yin sallah sai ka kira wani ka ce wani zo mu tai ka kama mun zani yin sallah, zo ka mini sadaka, kai ka yi nafila ne in farilla.
Wani ka sani ko baka sani ba.
A?
Mutumin da ya ga haka nan ko da na salamce sai ya ce wai dan me yasa baka gaya masa nafila ce, ba ni gwada ba ni masa nuni da in ce masa nafila ce.
Shirme ne kawai da hayaniya.
Ana yi, na sha malamai da malaman da muke karatu da su sun man bayani kuma
Ke farilla. Sama da.
Wa alaikum salam.
malamai da
Ke farilla ne ai mai
Ƙwarai da gaske zai bi shi.
kuma shi abin da yake wai shi malami.
Ai na aika ma bayanai ko?
A ba ku aika mana ko ba ku aika mana.
Aha. A ina tunanin na aika ma inda Usaimin ke wannan bayanin.
Shi bai sani ba, bai ga wurin.
Ai haka ce mini wani liyan da na taba aika ma na Usaimin ne ko Bin Baz?
Je ya tambaya. Eh, sai ya ta faɗa.
Eh.
Kan jami'i biyu a masallaci guda.
In baka gano ba,
Eh.
A wai kamar inda aka yi sallah ko?
je ka yi tambaya.
Eh, shine.
Kun ji magana ta ko malam?
To tambayoyin suna da yawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.